لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum muna da godiya ma Allah madaukakin sarki da ya kamu wannan waje a daidai wannan lokaci domin ci gaba da sauraron karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Risala. Yau muna 21 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 21 ɗin dai ga watan Sha'aban, a ga watan Rajab, shekara ta 1446 hijira ta Annabi alaihi salatu wassalamu. Kamar yadda aka sani, yadda ya gabatu a darasin da ya wuce, har yanzu dai muna cikin muƙaddima ko kuma mu ce shimfiɗa da malam yake yi a dangane da wannan littafi na Risala, wanda kamar yadda muka faɗa, shi Imamu Maharazu ya nemi a yi wannan talifi ɗin na wannan littafi da ya je nemi Abdullahi ibn Abi Zaidin Alƙairawani akan ya wallafa masa. Ya buƙaci akan ya yi masa wannan talifi ɗin ne a bisa mazhaba na Imamu Malik, wanda Malik mazhaba abin da shi ya tafi a kai kenan. Abinda Imamu Malik ya tafi a kai na hukunce-hukunce ɓangaren ijtihadin shi kansa da kansa, ma'ana abinda shi Imamu Malik ɗin ya yi ijtihadin kansa da kansa bayan abinda suka tabbata na nassi daga Alƙur'ani da hadisi, ko kuma mu ce hadisai na Annabi alaihi salatu wassalam, sai zanto Imamu Malik ɗin kuma yakan iya samun wani abin da a zahiri za iya cewa a haƙiƙa a zahiri Alƙur'ani ko hadisi bai kama sunan wannan abin ƙuru-ƙuru ya yi magana a kai ba. To amma dai shari'a ta yi maganan ba laifi a iya yin ijtihadi, a iya yin istinbadi, a iya yin kiyasi a fitar da mafita akan wannan abin. To wannan shine mazhaba na Imam Malik. Ina fata an fahimta. Shine abin da shi Imam Malik din yayi ijtihadi ma kansa da kansa. Waye Malik? Malik dan Anas rahimahullahu ta'ala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ramshe shi, ya gafarta masa, ya kuma ba mu albarkacinsa. To kamar yadda muka faɗa, a shi Imamu Malik yana daga cikin watan asalin tabi'i tabi'ina. Shi ba sahabi ba ne. An gane? Ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, amma yana daga cikin tabi'i tabi'ina. Amma yana daga mahaifinsa tabi'i ne, kakansa sahabi ne. Ina fata an fahimta. Akwai Malik ɗin kamar yadda aka maka faɗa a wancan darasi, Malik ɗin ƙwaya biyu ne. Malik ƙwaya biyu ne. An gane ko? Akwai kakan Imamu Malik ɗin wanda ake ambatansa da suna Malik Abu Amir. To shi wannan sahabi ne. Ina fata an fahimta. Yana nan yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma dukkan wayansu yaƙe-yaƙe da ake yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi yaƙe-yaƙen nan in banda yaƙi ƙwaya ɗaya kamar yadda malamai tarihi suke faɗa. Yaƙin Badar ne kawai ba a je an buga da kakan Imamu Malik ɗin ba. An gane ko? To shi wannan sahabi ne, kakan Imamu Malik ɗin kenan.
Ko an fahimta? Ashe shi Imamu Malik ya ci sunan kakansa kenan. Mahaifinsa sai ya sanya ma ɗansa sunan babansa. An fahimci irin wannan abin? Kamar yadda mu ma al'adar mu yanzu na ana iya yin haka, in kai ɗa ka sa masa sunan babanka. Ko ba ma yin haka? Muna yin haka. To shi Malik na farko shine kakan Imamu Malik, wanda ake ambatansa da suna Abu Amir. An gane? Shi sahabi ne, ya halarci dukkan yaƙe-yaƙe na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in banda yaƙi ƙwaya ɗaya, shine yaƙin Badar.